Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sa'ad Ishaq, wanda kuka fi sani da Gobinda, mawaƙin fina-finan Hausa. To, ina yi muku albishir cewa idan Allah ya kai mu gobe Juma'a 28 ga watan 5, in Allah ya so ya amince mana, shahararren daktan nan, ƙasur gumin daktan nan, hamshakin daktan nan, shahararren mai sharewa amarya, uwar gida, bazawara, 'yan mata hawaye, wato Baban Gida Prince S Naira, likitan mata. Wani abin sai kun zo Trade Fair. Yana nan shigowa da tarin magunguna kala daban-daban, iri daban-daban: maganin girman nono, maganin ƙarin ɗuwawu, rage shi faɗinsa, tudunsa, maganin girman nono, shi ma hawa-hawarsu, tumbatsarsu, rage su. In ƙiba kike da ita, a rage miki. In kuma kin yi slimming da yawa, kina so ki dawo middle ko kuma ki dawo 'yan lukuta-lukuta, duka Baban Gida Prince S Naira, likitan mata, ya tanadi waɗannan magunguna kala daban-daban. Ina macen da ta ɗan taɓa ɗan sharholiya, aka ɗan samu matsala ta buɗe, kuma take so ta dawo cif, to insha Allahu ta tuntuɓi Baban Gida Prince S Naira, likitan mata, a kasuwar duniya ta nan Kaduna, wato Trade Fair. Baban Gida S Naira, likitan mata, dakta ne da ya ƙware wajen sharewa amarya, uwar gida, bazawara, budurwa hawayenta. Akwai magunguna kala daban-daban na ƙarin gashi, maganin zubewar gashin da dai sauransu. Baban Gida Prince S Naira dakta ne da ya ƙware da bada magunguna kala daban-daban. Kada ku manta inda za ku je: kasuwar duniya, wato nan Trade Fair da ke nan Kaduna. Insha Allahu za ku ga abin mamaki. Duk wata matsala da kika san kina da ita, ko kai ka san kana da ita, dan ba wai mata kaɗai ba. Kar ku za an ce likitan mata, ku maza ku yi tunanin ban da ku, har da ku. Idan baka aiki yadda ya kamata, tuntuɓi Baban Gida Prince S Naira, likitan mata, a kasuwar duniya a nan Trade Fair, insha Allahu ta'ala.
Eh, kar ku sake a baku labari. Eh, da a baka labari, ƙara ka bayar. Baban Gida Prince S Naira, likitan mata, yana nan zuwa da magunguna kala-kala. Gobe Juma'a 28 ga watan 5, in Allah ya kai mu.